أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله وصحبه قدر مقداره العظيم. جماعة السلام عليكم، barkanmu da haɗuwa a gwalagwalan ma'anoni. A jiya mun tsaya na ce insha Allah za mu tsallaka mu tafi tambayar ake shi Tijjani ta gaba, shine wasu altuhu shi Aliyu Harazimi Barrada yana cewa na tambayi shi Tijjani game da me an tafdilu sahabi, daga yin fifita sahabi alladhi lam yufta alaihi, wanda ba a masa fatihi ba, wa anil qudubi min ghairi sahaba, daga kuma qudubi wanda ba shi ba sahabin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Me ake, me hukuncin wannan abubuwa? Fa ajaba radiyallahu anhu, sai shi Tijjani amsa ce ikhtalafa masu mutane, wato sufaye sun yi saɓani fi tafdilus sahabi, a cikin fifita sahabi alladhi lam yufta alaihi, wanda ba a masa fatahi ba, anil qudubi, ga kuma qudubi wanda yake shi ba sahabi ba ne ba. Fa za ba ɗaya fatan ila tabdilin sahabi, wasu suka ce a fifita sahabi, wasu ba ɗaya fatan ila tabdilil qudubi, wasu suka ce a qudubi yana gaba da shi. Warraji shi Tijani ce abin da ya fi rinjaye tabdilu sahabi alal qudubi, shine sahabi yana gaba da kowa, kowa ya shi, saboda faɗin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yake cewa inna Allah astafa ashabi ala sa'iril alamin suwan nabiyina wal mursalin. Allah ya zaɓi sahabbaina a cikin dukkan halitta in banda annabawa da manzanni. Wa bi qaulihi sallallahu alaihi wasallam, da faɗin sa shugaba alaihi salatu wassalam, law anfaqa ahadukum misla uhudin, da ɗayan ku zai ciyar da ainihin dutsen Uhudu, ma balaga zahaban na zinari, to ma balaga mudda ahadihim, ba zai kai mudin ɗayan su ba, wala nasifa, kai ko rabin sama. Wa bi qaulihi saboda kuma faɗin sa yake cewa khairal quruni qarni, ko khairukum qarni, mafi alherin al'umman nan ita ce qarni na ko summa alladhina yalunahu, summa alladhina yalunahu, sai wanda karnin da yake bin sa, sai wanda yake bin sa. Alhadis, karanta hadisin. Haka nan faɗin Allah subhanahu wataala da yake cewa kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nas, ku ne mafi alherin mutane da Allah ya fitar, mafi alherin al'umma da Allah ya fitar ga mutane. Wannan magana ta khayra ummatin ana nufin da fari su sahaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Shi yasa a nan sai Shehu Tijjani ce wa hala min shiddati itina'illahi ta'ala bi nabi, wannan saboda tsananin kulawar Allah ne da annabinsa alaihi salatu wassalam, wa khususiyatuhu, da kuma kula da khususiyar shi, wa billahi tawfiq, ko khususiyatul lahu, da kuma wannan khususiyya ce ga manzo Allah cewa sahabbansa sun fi sahabban kowa kuma sun fi kowane mutane. Wa billahi tawfiq. In min imlahi, daga imla'i Shehu Tijjani akademtu. Wannan yana nuna mana ainihin dukkan akwai masu kawo shubuhohi, wasu musulmi suna kawo shubuhohi cewa Shehu Tijjani ya ce kaza, ai ya mafi sahabi, an masa wahayi kaza kaza. Duk ba haka ba ne ba. Shehu Tijjani ya mai da abin su kiliya a duk inda ka zancen Shehu Tijjani is clear cewa ba wani mutum da yake shiga gaban sahabi ko annabawa ma. Har yana cewa kamar yadda mai ya kusa farida yake cewa fa amaluna ma'ahum kama qala shehuna ka ɗayar alƙadati ma da biba numairati. Bambancin tafiyar sahabbai na manzo Allah su sallama da sauran talikan halitta ga baki ɗaya, kamar mu in ji Shehu Tijjani, kudubai da arifai da sauransu, ce kamar tafiyar jadare ne. Alƙadati tsuntsu ne wanda in ya tashi sai ya ja daga nan sai ya tafi ainihin kilomita 100 bai gaji ba, bai ma tsaya ba. To kamar tafiyarsu a cikin Allah kamar irin wannan tafiya ce ma'adabi ba numairati, tare da diddigen tafiyar diddigen ainihin a tururuwa. Kaga tururuwa dai in ka bata mita 10 ma ka ce ta tafi, ka jira kafin ka gani, kafin ta je nan sai mintuna nawa. To a bare kuma to da haka akwai bambanci. Shi yasa Shehu Tijjani ce arrajo a nan shine wannan. To wannan kiran a kula, Shehu Tijjani bai taɓa fifita kansa akan wani sahabi ba, kuma bai taɓa fifita wani daga cikin auliya a cikin sahabban manzo Allah ba, balle ma a ce wai annabi ko kuma ya kai wani, a babu wannan magana. Shi yasa a kula, duk wanda zai kawo ta shubha to ya dawo ya karanta abin da Shehu Tijjani ya faɗa a ko'ina. To shine wal nazkur huna qasidatan, shi wannan kusan shine ƙarshen babun da aka tambaye Shehu Tijjani akan irin wannan abubuwan. To amma sai su to bari ya rufe da wasu kasidu da na Shehu Tijjani da ya faɗi su, kuma ya magana akan su a taƙaice kafin ya shiga babi na gaba, shine na rasail, wasiƙu na Shehu Tijjani da ya aika wa wasu mutane da mutanen garuruwa kamar mutanen Fas da sauransu. Yace wal nazkur huna qasidatan ta'iya, bari mu ambaci wata kasida ta iya ta Shehu Tijjani da zama hafi ibtidai amrihi, farko farkon fara lamarin Shehu Tijjani, lokacin Shehu Tijjani yana farkon fara sulukinsa a cikin halara ya fara yin wannan. Dalaba fi hamidallahi ta'ala, yana neman abin da yake buri daga wajen sallah subhanahu ta'ala. Yana cewa Wa nassuha, nassinta: ala laita shi'ri hal afuzu bi sakratin min al-hubbi tuhyi minni kull min al-hubbi tuhyi minni kull ramimati. Ko ala laita shi'ri, kai cona, hal afuzu bi sakratin, shin zan rabauta da sakra, wato ainihin maye a cikin halara ta Ubangiji? Eh, al-sakra ɗaya daga cikin makamatu ne na injizabi da muhabba zuwa ga Allah subhanahu wataala. Shi ce min al-hubbi, daga soyayya, tuhyi minni kullu ramimati, da za ta raya min dukkan rididdigaggun kasusuwa na cikin Allah. Wa hal li dhural isani turqi awalimi, ko tarqa awalimi, wa hal tatajalla dhatu fi hali fikrati, shin zural nan ko kuma ƙwayoyin nan na ihsani za ta ɗaukaka duniya ta tafiya a cikin Allah? Wa hal tatajalla zatu fi hali fikrati, shin Ubangiji subhanahu wataala zai yi tajalli a cikin talfikratin na wani ɗan lokaci na fikira, na ɗan tunani? Maganar da muka yi jiya akan a tajalli kenan. Wa halli bi ghaibil ghaibi billahi gaibatun tugayyibu kulli an jami'il khaliqati. Shi da ce shin gaibin nan na gaiba ta Ubangiji ina ma zai lulluɓe ni ga dukkan halitta, na daina ganin kowa ba shi ba? Wana yana lokacin yana mukamin neman wannan mukami da yake cewa idan mutum ya kai wannan mukami to zai daina ganin halittar Allah, za su daina ganin sa. To lokacin yana neman wannan mukamin. Wa hal nafahatul qurbi fadlan ta ummuni wa qad hadamat minni rusum at-tabi'ati, shin nafahatul qurbi, hasaken ko kuma a ce ainihin nafahohin nan na kusanci da ake yi baya-baya nan na kusanci, ina ma za ta zo ta cikin falala Allah ta ummuni, ta game ni, wa qad hadamat minni rusumat tabi'ati, ta rushe min duk wani rusumu na ɗabi'ata. An ce rusumu a sufanci magana ake ta duk wani huzuzi da yake tare da kai wanda ba na Allah ba. Wannan kenan. Wanda aka halicce ka a kansa na son wani abu na duniya ko son maslahar ka, shine ma'ana huzuzi kawai. Wahal jazabatun bitajalli ta ummuni fataslubuni an kulli kulli wa jumlati, ina ma jazaban nan za ta zo ta tajallin Ubangiji ta zo ta kama ni, ta fincike ni, an kulli kulli, daga dukkan kulliya ta, na zamo na yi fana'il fana'i kenan, wa jumlati, an kulli kulli wa jumlati, daga kulliya ta da jumlata duk na zamo na fita. Wa hal waridatul wasl minna tazufuli likai artaqil aliya min kulli rutbati, shin waridin nan na wusuli zuwa halar Ubangiji za ta zo min ta zuffuli, ma'ana ta zo ta kama wani labari na mai daɗi wanda zai ɗaukaka ni, likai artaqil aliya, na hausa min kulli rutbati, ga kowace daraja, ta ba ruwana da daraja, a'a, wajen maɗaukaki nake nema. Kamar da shi jani muka faɗa a jiya cewa yana magana cewa idan mutum ya kai mukami to ba zai bauta ba Allah dan mukami ko dan neman wani abu, a'a, dan shi Allah Allah ne zai bauta masa. Wannan kenan. Wa hal waridatul wasli wa hal aridan bahra shuhudi fa yashtafi galili bi gausi fihi fi kulli lamhati, shin ina ma aridan na bahar shuhudi, na gangaro zuwa baharin nan na kogin shuhudi na Ubangiji subhanahu wataala, fa yashtafi galili, sai kishirwa ta ta warke da abin da nake nema, bi gausi, ta hanyar da zan yi nutsu, fihi, a cikin wannan kogin shuhudi na Ubangiji, fi kulli lamhati, cikin dukkan kiftawa ido bana fitowa. Wa hal tadla an shamsul ma'arifi jaharatan bi baɗini qalbi wal huda liyazuffati, ice ina ma a ce shamsul ma'arifi, ranan nan ta ma'arifa, za ta zo ta same ni, ta hudo a kaina, jaharatan, a fili, bi baɗinin, haka a baɗini ma kuma ta zamo a kalbi, a zuciyata, wal huda li zuffati, ma'ana da shiriya wadda za a yi zuffata zuwa cikin, ma'ana kai a yi mata ado a turo ta cikin zuciyata. Wa hal artaqi arshal haqa'iqi wasilan ila Allah mahfuzan bi kulli karimati, ina ma zan ɗaukaka akan arshin nan na haƙiƙa, ina mai wusuli ila Allah mahfuzan, abin kiyayewa, bi kulli karimati, da dukkan abu mai girma. Wa hal silatu tauhidi albisuha wa qad tamakkana sirri min bisadil haqiqati, ice ina ma a ce saduwan nan ta tauhidi nan ta zama kamar riga in sanya ta, tafi kenan na bar tamyizi na koma tauhidi, ko kamar haka yake nufi. Waƙar tamakkana sirri, sirri na ya samu tamakkuni a cikin shimfiɗan nan ta haƙiƙa subhanahu wa ta'ala. وهل لي بجمع الجمع بالله وصلة وقد تلأمت شمس الوصول بقبلتي, ina ma a ce jam'ul jam'i, Da Ubangiji, haɗuwar haɗuwa. Shi ma wani istilahi ne da yake da zurfi, ya ce jam'ul jam'i. Ina ma a ce in sami saduwa da shi. Wa qaddala shamsu da a yayin da lokacin da ita waccan rana ta shirya ta huɗu, shamsul wusuli kai ta wusuli ta huɗu, bi qiblati, a alqiblata nake ganin ta. Wa hal wabilul ilmi ladunni hatilun ilayya wa yabqa da'iman kull lahzati. Ina ma a ce kwaranyan nan ko mamakon nan na ilimin ladunni ya zamo haɗilun ya kwaranyo ilayya zuwa gare ni, wa yabqa da'iman ya wanzu har abada, kulla lahazatin dukkan kiftawar ido. Wa hal amali min hazihi baligul mada fa ya habbaza amla bulugul limunyati. Ice ina ma shin wannan burin nawa min hazihi daga duk amnar faɗa nan baligul mada mai kaiwa matuƙa ne, mai kaiwa fagensa ne, fa ya habbaza ina ma na samu haka, amla in ko ba haka ba, ko kuma amla ko ba zan samu zuwa ba in samu bulugul limuniyati saduwar buri na. Shehu Tijani ya samu ya ma wuce wannan. Wa hal tajma'ul almiya shamli bi bughyati wa naila muradi am amutu bi hasrati. Shin raneku za ta haɗe shamli na, wato ta haɗe ni bi bughyati da abin da nake fata na wannan duk abu da na faɗa ba, wa naila muradi in samu muradi na, am amutu ko zan mutu bi hasrati da wato ainihin nadama ta da ban samu abun ba. In ta abin da ya faɗa shi ya kawo mana wannan kasida ya ƙare min imla'i da ibn Shujani mana imla'i da shi Aliyu al-Harazimi radiyallahu anhu. Wala hu abiyatin, shi Tijani ma yana da wasu baitocin fit tashmir a cikin zagi dantsewar Hazmi da kuma ainihin himma. Khallala baitai a cikin su sai ya saka baitoci baitai baitoci guda biyu na sashin wasu manyan malamai da suka gabata. Wahi shine faɗin ma shi da baitocin: turidul majda summa tanamu laylan laqad ad'amta nafsaka bil mahali. Ci kana son kai girma kuma kake bacci da daddare. Laqad ad'amta bi nafsaka bil mahali, lalle ka ciyar da kanka abincin nan na impossible kenan, abin da ba zai yi ba. Ya gusul bahra man talabal la'ali, duk wanda yake fa neman lu'ulu'u to yana nutso ne a cikin kogi. Wa man talabal ula sahiral layali, wanda yake neman ɗaukaka to sai ya raya darare. To sai Shehu Tijjani ya shigar da wa'annan baitocin cikin wasu baitocin sai cakuɗa su yake cewa: turidul majda summa tanamu laylan laqad ad'amta nafsaka bil mahali. Wannan mun fassara shi. Laqad rumtal hasada bi ghairi harsin. Shehu Tijjani ce kamar ka nemi girbi ne ba tare da kayi noma ba. Ya gusul bahra man talabal la'ali, wanda shi ma yake neman gululu yana nutsa a cikin ruwa. Faɗa an ka ta'allula bil amani wajid tanal maqamatur rijali. Yace ka bar ta'alluli da amani, ma'ana ka daina neman illa a yan sai abu kaza ya faru, sai abu kaza ya faru, ina son abu kaza ne sai bil amani da burace burace. Wajid ka tashi ko wajidda ka tashi kai ƙoƙari tanal maqamatur rijali, sai ka samu maqama manya. Falaysa yanaluha sa'ayul huwaina wala bil huni tarqa lil jibali. Falaysa yanaluha sa'ayul huwaina, tafiyar nan ta hawainiya. Eh, an ce huwaina a kalmar larabci ce, Bahaushe ya ɗauko ta ya sa hawainiya. Huwaina tafiya a sannu a sannu shine a larabci. Yawwa. Wala bil huni tarqa lil jibali, ba da hankali ake hawa kan manyan duwatsu ba. Ala khalli takasula wat tawani wa nafsuka jarra an murran nikali. Ice ka bar, ka sani ka bar at-takasula kasala, wat tawani da tafiya a hankali, wa nafsuka jarra an murran nikali. Kaga ran nan naka sai ka kwankwada mata ɗacin nan na azaba, ka wahalar da ita, to sannan zaka laka kadab laha man zakka wa karkaba man da saha kenan. Wa khuzfil kaddi wahtariman wa shammir bi azmin inna sawma durrigali. Yace ka tashi kai ruko a cikin ƙoƙari, wahtariman kai kan wahtaziman afwan, kai hazmu, kai dafa ciki ko abin da ake cewa ka damara shine wahtaziman. Wa shammir ka zage dantse, ka zage dantse yawa, bi azmin da azama, inna suma dari durrigali, haƙiƙa farashin lu'ulu'u ko farashin durru ko gali yana da tsananin tsada. Famar rukunat shajiyatuhu li ajzin taqasa an muhawalatil ma'ali, wanda ɗabi'arsa ta yi rukuni ta karkace ga barin saboda gajiyawarta, to ta ƙasa shi ma haka zai ja da baya an muhawalatil ma'ali wajen neman abubuwa maɗaukaka. Fa in qasadal mafakhir lam yanalha, in ya tashi ya ce bari ya nemi abubuwa da alfahari baya samun. To man talabal ula sahiral layali, kamar ya da wannan ajazin baitin nan.
Intaha, abin da Shehu Tijjani mana imla'i ya ƙare. Wali ba'dul fudala, sashin wasu malamai sun yi wasu baitoci wanda su aka kawo Shehu Tijjani ya saurare su. Nassansa shine: kullu man qallala anjalahu kana, ko duk wanda ya karanta yawan ƙoƙarinsa, kana mina da afwan anjalahu, duk wanda ya kallala yawan kwanciyarsa kenan, kana mina da'ati anjalahu, to ya fi zamo mafi tseratar da shi a wajen kyauta, a wajen biyayya ga Allah. Kullu man qallala aqwalahu, duk wanda ya yawaita aqwal, ya kallala zancensa, ya kallala su zama ba su yawa ba, kana min zallati aqwalahu, wannan shi yafi masa ƙarfi wajen zalla, wajen ma'ana zamiya, to shi yafi bashi ƙarfi wajen hana ya tsame din. Kullum man ahmala af'alahu, duk wanda ya watsi da ayyukansa, ya sha kulatin bangaro da su, aw shaka an tarja af'alahu, ya kusata ta dawo tamkar macijiya ce a gare shi tana sa ransa. Sai Shehu Tijjani ya ji wannan baitoci, sai ya amsa masa shi kuma akan sufanci sosai, ke cewa kullu man raqaba ahwalahu, duk wanda ya ɗauki aikin sa ya muraqaba su, ba dan wani yake aikin sa ba, kana ladal khairati ahwalahu, to ita tafi zamowa mafi taruwa a gare shi cikin aikin alheri. Kullu man lam yar'a amalahu, wanda bai kula da ayyukansa ba, kana min al-irshadi amalahu, shi ya kasance mafi ko kuma mafi makantarwa gare shi ga barin shirya wannan aikin nasa. Kullu man bayana a alalahu, duk wanda ya gayyara ya canja a alalahu abubuwansa na illolin shi, kana min al-husrani alalahu, to shi yafi ɗaukaka gare shi ga barin hasara. Ko kullu man ba'ada aglalahu, duk wanda ya nisanta tsakanin maruruwansa guda biyu, maɗauransa guda biyu, wato kafafuwansa guda biyu, kamar ya kafe kenan, kana da raf'il qadari aglalahu, shi ya fi ɗaukaka masa alƙadarinsa, ma'ana ya tsaya ya himma kenan. Kullu man faraka ahwalahu waridun bil khairi aw halahu, duk wanda faraka aw halahu, ya rabu da tabansa, ma'ana ya iya cire kafarsa daga cikin yanda ya kafe, waridun bil khairi, to zai yana mai kwaranyowa, yana mai gangarwa ya zuwa alheri, to auhalahu, shi ya fi kimsa masa ayyuka na gari. Inta abin da Shujani mana ibla'i ya kare. Wa min imla'i, yana daga imla'in shi Tijani wani baiti da yake cewa araka tarani bi haisu la tarani wa min al'ajabi an tarani fala tarani. Yace araka tarani, ina kallon ka kana kallo na, bi haisu la tarani, ta yanda ni bana ganin ka, baka gani na kai. Wa min al'ajaib, abun mamaki, an tarani, na ganka, fala tarani, kai baka ganni ba. Kamar yana koma wancan mukamin da muka yi magana a kansa dai a baya, karatukan mu da baya. Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala yana faɗa ga ma'anarsa: alkaunu kulluhu wujudun min haisu anna haqiqatahu wujudul haqi. Yace halittar nan gabaki ɗinsa samuwa ce, samuwa ce, wujudi ne ake ce Allah alwujudu shine mai samuwa. To halittar Allah gaba ɗaya wujudu ne, samuwa ne. Saboda me? Saboda samuwar ta haƙiƙata, asalin ta samuwa ce ta Ubangiji subhanahu wataala. Siffa ce gare shi, suna ne gare shi, amma ba zatin sa ba ne ba, siffa ce ta Ubangiji. Da yawa ana faɗa wannan, mutane sai su ga kamar ana ƙoƙarin a ce komai Allah ne. Ba haka ba. Idan shi yasa a nan ya ware ya ce siffa ce da suna ga Allah, ba zati ne da shi ba. Misalin wannan a gwari gwari shine kamar mutumin da zai ce Arzaku, kaga sunan Allah ne Arzaku, mai azurtawa. To da ka zo ka ga wani mutum mai arziki, to siffa ce ta Allah wannan arziki. Ka gani, idan ka samu mai mulki, almaliku, Allah ne almaliku, amma ga wani yana da siffa ta Allah ta almaliku, Allah ya bashi sarki ne, shi mai iko ne, yana canja abin da ya ga dama a garinsa yadda yake so. Kaga ba za ka raba mulkinsa da mulki na Allah ba. Siffa ce ta Allah ya ara masa. Shi yasa Allah, duk wani abu da ka gani a halittar Allah, siffa ce ta Ubangiji subhanahu wataala, suna ne daga sunayensa ya ara, amma ba shi ne zatin ba. Zati baya sauka ga wani ya kama da zati ga baki ɗaya, baya yiwuwa. To wannan shine wal kaunu kulluhu adama. Sannan kuma aka sake komowa wani waje, shi ya ce halitta gaba ɗaya babu su, adami ne, babu su, min haisu suratul gairiti, saboda samuwar sura ta wani Allah a cikin su. Fa inna la wujuda lahu, duk wani da ba kuma Allah ba, shi kuma ba samamme ba ne ba.
Saboda samuwarsa ba samuwa ba ce ba ta haƙiƙa ko fa inna la wujuda lahu min haythi al-haysiyya, ba shi da samuwa ta wannan haisiya. Yashhadu zalika, abin da yake shaida wannan shine faɗin Allah da yake cewa wa barazu lillahi al-wahidil qahhar. Ranar alƙiyama kowa zai koma, zai fito ne zuwa ga ubangijinsa alwahidi guda ɗaya, alƙahari mai rinjaye. Fa inna ainal ahadiyya, ita ainihin maɓuɓɓugar ahadiyya ta zamo ta yi kwaranye ne bil qahari, da ƙaharu na Ubangiji, ma'ana tsananin karyawarsa da ikonsa da rinjayensa akan kowa, ita ce ta yi kwaranye akan bayi. Ko kuma bil almahiqi, alqahar almahiqi shine wannan rinjaye wanda yake danna kowa, li jami'i surar agwa, daga duk wani abin da ba surori da suke bayyana na abin da ba Allah ba. Falam ya baka illa kaunuhu wahidan. To wannan ƙahariya ta Ubangiji da ta danna komai, sai ya zama babu komai sai ita, ita kadai. La musharaka fihi, dan haka Allah bai yi musharaka kuma da wani a cikin wujudinsa ba, samuwansa na zatinsa ba. Inta abin da shi Tijani mana imla'i shine ma'anar wannan baiti da yake cewa araka tarani, kamar da harshen Ubangiji yake nufi araka tarani, ina kallon kana kallo na, amma ba ka kallo na. Wa min al ajaibi, abin mamaki, an tarani ka ganni, an tarani fala tarani, ka ganni amma ba ka gani na. Wannan kenan. To wannan shine ƙarshen fasali na uku cikin littafin Jawahirul Ma'ani, wanda a cikin shi muka kawo ya amsa tambayoyi da yawa a sufanci. Bayan mun yi juz'i na farko shekarun baya, kamar shekara 3 baya ko 2, shekara 2 mai yiwa, mun yi ɓangaren fatawoyin Shehu Tijjani Alƙur'ani, muka dawo muka sauka kan fatawoyin Shehu Tijjani na hadisi, hadisai da yadda ya dinga fassara ma'anar hadisi. To kuma yanzu muka ga muka yi magana akan wannan. Abin da ya rage yanzu za mu shiga shine rasail na Shehu Tijjani. Wasiƙu na Shehu Tijjani a cike suke da hikimomi, a cike suke da ainihin wa'azi da irshadu, wanda kamar za mu gani kuma suna da ɓangarori da yawa. Malamai sun yi rubuce-rubuce a kansu. Maulana Shehu Atiku yana da littafi ma da ya waƙe waɗannan rasail ɗin, ko ya sa masa suna Qadfus Simari Liyani'a li Wasaya Shekana Tijjani Aljami'a. Tunda muna ɗan sauran lokaci, za mu iya ɗaukan wasiƙa ta farko mu karanta ta, a fara jin yadda take, sai kuma gobe mu ɗora. Shehu Tijjani yana cewa radiyallahu ta'ala anhu, da fi rasailihi radiyallahu anhu, qala radiyallahu anhu, Shehu Tijjani ya rubuta wasiƙa yana cewa ga dukkan yan uwa ne wannan, yana cewa bayan ya gode wa Allah jalla jalaluhu wa azza kibriya'uhu wa ta'ala izzuhu wa taqaddasa majduhu wa karamuhu, yasilu alkitabu ila kafati man kana bi Fas. Littafin nan na wasiƙan nan ta isa ga duk wanda yake garin Fas wal Maghrib, da ke ƙasar Maroko gabaki ɗaya ta yanzu kenan, ko a ce Maghrib, min al ikhwani, daga yan uwa, wal fuqara, da talakawa. An ce al fuqara ana nufin sufaye, al ikhwani tijjanawa ko. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Shehu Tijjani ya musu sallama, sai ya ce mai ya tarakum bi dawami mulkillah. Littafin kamar ya zo muku, kuma wannan sallamar ta zo ta saddaku a cikin dawwama na mulkin Ubangiji, min al abdil faqiri, ko ya tarakamu bi dawami mulkin la min al abdil faqir, kamar sallama yana tarakumi, yana hauhawa a kanku, mai dawwama ga bawan nan wanda yake talaka, shine ilallahi, zuwa ga Allah, Ahmad bin Muhammad Tijani. Wa ba'du, bayan abin da ya gabata, nas'alullah jallat qudratuhu wa ta'alat azamatuhu an yanzura fi jami'ikum. Ina roƙon Allah ya duba a cikin gabaɗi ɗayan ku, yi muku kallo bi ainil mahabbati war rida wal inayati, da idan nan na soyayya da yadda da kula, ya kuma yi muku kwaranye alfadla wal istifa wal ijtiba, zabi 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 dai. Yau duk mu Bahaushe ba mu da kalmomi mabambanta, al istifa zabi, ijtiba ma zabi. Hatta la yada alakum khairan min khair, har Allah ya zama ba zai bar alheri tare da ku ba wannan duniya da lahira, sai ya ba ku shi, daga shi ma ya ba ku akbar hazzin wa nasibin, ya ba ku cikakken rabo da dai rabo. Wala ya turku sharran min shururid dunya, kuma ba zai bar wani sharri daga sharrin duniya ba da lahira, sai ya nisanta ku minhu daga gare shi, wa qakum, ya kare ku daga gare shi. Wa hatta la yatruku lakum dhanban, Allah kuma ba zai bar muku wani zunubi ba, wala sagiran illa agraqaha, sai Allah ya natsar da ita fi bahar afuwa, cikin kogin nan na afuwarsa, wa karamihi, da karamcinsa. Wa hatta la yatruku lakum mutalabatin biz zunubi, Allah ba zai bar muku wani muɗalaba da wani ɗan da yake neman ku da zunubi ba, sai ya yi muku afuwa an hawa a faye muku afuwa. Wa hatta la yatrukum, kai hatta kai ta kawo, Allah ba zai bar wata buƙata ko madalabi, abin nema, fi gairi ma'asiyatillahi, wadda ba ta saban Allah ba, sai Allah ya gaggauta muku bayarwa. Allah ya muku madadi Bil ma'unati, da taimako, wata aidi, da ƙarfafa, fi imda'ihi, cikin zartar da hakan, in ɗabaka sabiqal hukum, in yayi daidai da abin da Allah ya hukunta a cikin hukuncinsa da ya riga a ƙudurarsa. Fa in lam yutabiq, in bai daidai da abin da Allah ya riga ya ba na hukuncinsa, to muna roƙon Allah ya canja muku wannan a cikin duk abin da yake so, bima huwa khairun minhu, abin da yafi alheri yafi ɗaukaka ga wannan. Hakanan Allah ba zai kad Allah ya bar ku a cikin wani sharri ko ya bar muku sharrin yana mai kwaranyowa gare ku daga hannun wani abin halitta, illa ja'ala bainakum baina jindan, sai Allah ya sanya wata runduna tsakaninku, min saduwatihi, daga tumbansa, wasu sultani, da ƙarfin ikonsa, in lam yakun muhattamatan, in dai ba wanda Allah ya hukunta cewa tabbas sai ta same ku ba, fi sabiqul hukumi, cikin hukuncin Allah da ya rigaya. Fa in kanat muhattamatan bi sabiq, in ta tabbata sai ta same ku, to muna roƙon Allah, Allah ya muku madadi da kamalul ludufi, cikan ludufi, wal ma'unata, da taimako, wat taysir wat tashili. Da kamar yadda muka sha faɗa a subanci ko addu'a musulunci ma, idan Allah ya hukunta lalle wata musiba ta samu mutum, to in yi ta addu'a, yi ta addu'a, misali sai Allah ya kaddara karyewa mutum zai yi, to yana fita sai dan in yi addu'a, ya addu'a, Allah ya karɓa. To amma tunda ya riga ya hukuncin Allah sai ya same shi, sai ya samu wannan musiba ta same shi, to yana fita sai dan kamar irin suli, kamar zai faɗi, to sai ya miƙe kuma, ko kuma ya dan kafarsa ta dan haka, ta dan malkaɗe haka, sai ya miƙe, ce kai subhanallah, na kusa haɗuwa, irin wannan. To shine ma'anar taisiri da tasiri a cikin qada'i da hukumi na Allah. To shi yasa malaman tauhidi suke cewa ba a raba alqada'u wal qadaru. Alqada'u abin da Allah ya hukunta lallai sai ya samu mutum, alqadaru kuma gwargwadon yaya zai samu mutum din. To alqada'u baya canjawa, shine abin da ya rigaya a hukuncin Allah. Alqadaru ne yake canjawa, shi kuma ba canjawa yake ba, gargwado yake gwargwajewa, gwargwadon yanda zai samu mutum. Wannan kenan a taƙaice. Shehu Jani ce in ne muku wasiya wa iyaya bi taqwallahi wartiqabil mu'akhadati minhu fi dhunubi fa inna li kulli dhanbin musibatayn. Yace in ne muku roƙon Allah ya kiyaye ku da kamunsa a cikin zunubansa, domin zunubi yana da masifa guda biyu, bawa baya kubunta daga wayannan abubuwan guda biyu. Wal musibatu wahidatun fid dunya, musiba guda ɗaya a duniya, wa wahidatin fil akhirati, ɗaya a lahira. Ta lahira waqi'atun qad'an, ta dole sai ta samu, illa an tuqabala bil afwi, sai dai Allah ya mata muqabala bil afwi, da afwa daga gare shi subhanahu wataala. Wa ma'asiyatud dunya, ita kuma sabo na duniya, waqi'atun bi kulli man iqtarafa dhanba, tana afkuwa ga duk wanda ya tsuruci zunubi, illa an yadfa'aha waridun ilayhin, sai dai idan wani waridi na Ubangiji ya zo ya kare mutum ta hanyar yin yayi sadaka ga wani miskini, ko ya sada zumunta da dukiyarsa, au tamfisin an madiyunin, ko ya yaye bakin cikin wani mai wanda ake bi bashi, bi qada'id daini, ta hanyar biya bashin nan anhu gaba shi, ko ya masa afuwa, shi yake min bashin ya ce na yi maka afuwa, in kana lahu, in yana da shi akan sai yake ba, illa fa hiya waqi'atu, in ko ba haka wato za ta afku ga mutum. So ya ce to fal hazar al hazara min mukhalafatir amrillahi, ina yi muku gargaɗi, ina muku gargaɗi daga saba wa umarnin Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Wa in waqa'at mukhalafatan, in kuma wa Allah ya kaddara cewa sai mutum ya saba wa Allah, wal abdu ghayr masum, shi ya ce bawa ba ma'asumi ba ne, ba zai iya fada wata rana yana zunubi, to za a samu, amma dai ina muku gargaɗi kar ku yi. To da kayi fal mubadarati bit tawbati, kai sauri ka tuba, wa ruju ila Allah, ka koma zuwa ga Allah. Wa illam yakun zalika ajilan, idan bai haka da gaggawa, fa li alamal abdu, ya san bawa cewa shi saqidun min ainil haqi, shi ba komai ba ne, Allah ya jefar da shi a aini na Ubangiji, wato idon Ubangiji subhanahu wataala, yana mai bijirar da kansa ga gadabin Ubangiji, fushin Ubangiji, sai dai Allah ya yi masa baiwa da yin afuwarsa, ya kuma dawwamar da a cikin zuciyarsa annahu mustajabun lihaza, shi cewa za a tambaye shi wannan aikin da ya min Allah da Allah. To in ya dawwamar da wannan a zuciyarsa cewa bayan ya tuba, kai Allah ba sai ya tambaye ni wannan abu, to idan ya dawwamar da haka tare da inkisarin zuciyarsa, ta zama kullum zuciyarsa tana karyewa, yana sarki ji zuciyarsa ta yi sanyi, to ya ji kuma ba kowa ba ne shi fi nafsi duna ta'azzurin. Fa ma damal abdu ala hadha, to in dai bawa yana kan wannan, fa huwa ala afwan, fa huwa ala sabili khairin, to yana kan hanyar alheri. Wa iyyakum wal iyaz billahi, ya ce na hane ku, shi ya ce na hane ku, wal iyaz billahi, da abin da zan faɗa in ji Shehu Tijjani, ya ce min libasi hullatul amana, na mutum ya sanya rigan nan ta aminci, Ka ce ka ya Allah ba zai kama ka ba, saboda me? Saboda ina yin kaza. Kamar da shi Tijjani ya faɗi falaloli da yawa na zikiri ne na ɗariƙarsa da yawa. To sai mutane suka ga kamar ma wani ai kawai ai na ai. To shi Tijjani da ya ga ana nema kuma a wannan sai ce to na hana gargaɗe ku ga sanya rigar aminci, fala ya mana makarar lahi ilal qawmil khasiruna ko kafiruna. Shine shi Tijjani ce na hane ku domin ainihin kafirci ne ko. Faman waqafa ala hazal mawqifi ko mufaraqatan muqarafatan zunubi, domin ya dinga haikewa zunubai kuma da kudurta cewa shi ya aminta daga kamun da Allah zai masa. Ce duk wanda ya tsaya wannan mawqifin yana ta zunubi, ya Allah zai gafarta mana, kuma ya dawwama akan haka, to wannan dalili ne akan mai yin wannan aikin ya mutu kafiran sa, ya mutu yana kafiri, wal iyaz billah. Wa ma samitu min al khasiyati, abin da kuka ji na faɗa na keɓance keɓancen wuridi na, fa hiya waqi'atun, duk abin da na faɗa shi ya ce sai ya faru, duk abin da mutum yake nema zai samu. Amma duk da haka wa iyyakum wattafri, na hane ku wattafri da barin sakaci a cikin wuridi, walau maratan fiddar, ko da sau ɗaya ne a zamani, astaghfirullah. Wa sharɗul wurdi, sharɗin wurdi ne al muhafazatu ala salawati. Wuridin Shehu Tijjani sharɗin sa shine kula da salloli fil waqti, a cikin lokaci, fil jama'ati, a cikin jama'a, wal umuri shar'iyya, da lamari na shari'a. Cikakkiyar sallah yadda kowa ya sani, masu fiqh muna koyarwa haka. Wa iyyakum libas hulatul amani, shi Tijjani sake komowa ce na fahane ku daga sari, fa innaha ainul halaki, yin aminci ga makarin Ubangiji to shine ainihin halaka. Wa tarkul muqada'ati, na hane ku ga barin muqada'a, yanke wa juna ma a jami'ar khalqi, halitta, kace kai ba ruwanka da wani, ni ba na zuwa wajen wani, ni ba ruwana da shi, ni na daina masa magana. Shujani ce na hane ku wannan. Sai Shujani ya ce wa aka da zalika bainakum wa bainal ikhwan, ina ƙarfafa wannan musamman tsakaninku da ƴan uwa Tijjanawa, wa bainal ikhwani, wa zuru fillahi, ku ziyarta a cikin Allah, wa wasilu fillahi, ku sadar da zumunta a cikin Allah, wa adimu fillahi, ku ciyar a cikin Allah mastadatun, fi gairi ta'asirin wala kaddin, ba tare da takurawa kai ko jin wahalar da kai. Wa alaikum bis sabri, fi jani ce na hore ku da haƙuri fi amrillahi, cikin lamarin Allah, fi ma waqa minal balaya, cikin abin da ya afku na bala'o'i, wal mihani, da dai fitinu. Fa min ad-dunya, fa inna ad-dunya darul fitani, ci jani ce duniya dama gidan fitina ce. Eh, wa balaya haka amwajil bahari, zunubanta ko kuma bala'o'inta kai ka ce kun fa koyi ce wanda ta abun wata. Ma anzalallahu min bani adama, Allah bai saukar da bani adama a cikin duniya ba sai dan ya musadama, ya ta karo da waɗannan ainihin musulmi da bala'o'i. Falama da ma da ahadin min bani adama fil khuruj an hada, dan haka ba wani mutum da zai ce ya kuɓuta daga haɗuwa da musifin duniya, babu. Allah ya turo mutum ne dan ya haɗu da waɗannan abubuwan. Eh, wa amalu, dan haka ku yi aiki fi nufusikum salwatan, domin ma'ana irin ba wa zuciyarku haƙuri idan nazalatul bala'in suka sauka da wal mihani din bi ahadikum, ga ɗayanku, falyalam anna lihadha, ya san cewa lihaza khalaq khuliqatid dunya, dan haka aka halicci duniya, ko ajral azaminhum liyalla tarkana ilayhi mubal illahi tarkana ko. To wannan kenan, liza khuliqta ni shi Ibrahim ko, dan haka aka halicce, wala hadha buniyat, haka aka gina duniya. Wa ma nazala al adami, to karatun yana da yawa, amma dai na kusa zuwa, sai mu ƙoƙari mu ƙara, sai mu tsaya kan wata gaba. Wa alamu anna zunuba fi hadha zaman la qudrata ala al imsala, ce zunubi a wannan zamani ba wanda zai iya kuɓuta daga gare shi. Fa inna tansabbu ala nas kal madar al gaziri, shi ya ce tana zuba akan mutane kai ka ce ruwan sama mai yawa, irin mamako ɗin nan kana waje. Lakin aksiru, abin da ya kamata ku yi shine ku yawaita mukaffiratin zunubi. Akwai addu'o'i da yawa na Shehu da ake kira mukaffiratin zunubi, wanda idan mutum yana duba auradun Shehu Tijjani tun da kan shi Jawahirul Ma'ani da wanda masu suka tattara su kamar Ahzabu Auradu, zaka gansu a ciki. Yanzu ma zai faɗi wasu daga ciki ko. Shehu Tijjani ce amma mafi ƙarfin wanda yake mukaffiratu zunubi shine salatul fatihi lima ugulika ila akhirih, fa innaha la tatruku. Shehu Tijjani ce salatul fatihi mutum yana yin ta ba ta barin wani zunubi. Fa innaha la tatruku min az-zunubi shadhatan wala fadhatan. Shehu Tijjani ce ba ta barin wanda da yayi nan ko wata guda ɗaya da take kankanuwa. Ka waƙa salatu tasbih, aka salatu tasbih wanda yake ma'rufiya, an rawaito ta ana yin ta salatu tasbih. Wa mimma huwa fi hadha al-ma'ana, da abin da ya kama da wannan, yulazimuhu al-insanu kullu yawmin salasu maratin, kullun ya lazumci irin wannan kamar sau uku.
Daga cikin addu'ar shine Allahumma maghfiratuka awsa min zunubi wa rahmatuka arja indi min amali. Wannan yana ɗaya daga cikin addu'o'in mukaffiratuz zunubi. Wa kadhalika wazifatul yawmi wal layla, hakanan wazifar wuni da dare ita ce la ilaha illallah wallahu akbar, Allah ilaha illallah wahdahu la ilaha illallah la sharika lahu, la ilaha illallah lahul mulku wa lahul hamd, la ilaha illallah la hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Wannan addu'o'in. Wa kadhalika du'a as-sayfi, hakanan addu'ar hizbus sayfi ga wanda ya iya ta. Wa kadhalika hadha al-istighfar, sai wannan istighfari, Allahumma inni astaghfiruka li duk wannan fa daga hadisan manzo Allah suka fita. Dan mutum ya ce shi jani ya kawo abin da ba shi, a duk wannan shi jani shi yake karfafawa. Yana cewa Allahumma inni astaghfiruka lima tubtu ilayka minhu, ina roƙon gafara ka ga abin da na tuba sannan na koma zuwa gare shi. Astaghfiruka lima wa'adtuka min nafsi, wannan dai gashi nan dogon tasbiha sai na fassara shi ba, amma barin karanta shi. Astaghfiruka lima wa'adtuka min nafsi summa akhlaftuka fihi, wa astaghfiruka lima aradtu bihi wa jaka fa khalaqa li fihi ma laysa laka, wa astaghfiruka lin ni'ami allati an'amta alayya fataqawwaitu biha ala ma'asiyatika, wa astaghfirullah alladhi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum alimul ghaibi wash shahadati huwa ar-rahmanur rahim, likulli dhanbin aznabtu wa likulli ma'asiyatin irtakabtuha wa laka dhanbun ataitu bihi ahada ilmin lahi bihi. Wa kadhalika hakanan addu'ar da Allah yake cewa, da ake cewa ya Allahumma ya man azhara al-jamila wa satara al-qabiha wa lam yu'akhiz bil jarira, zuwa ƙarshen ta tana da tsayi. To wannan kenan, na haka sai mu tsaya a nan wurin. Shehu Tijjani zai ƙara wata magana insha Allah, saboda lokaci mun ɗau lokaci yau ma mai yawa. Gobe insha Allah muka samu lokaci sai mu ɗora akan abin da muke ciki. Da fatan abin da muka faɗa Allah ka ba mu ladan sa, wanda muka kuskure Allah ka gafarta mana, ka ba mu ikon ɗabbaka abin da muka ci. Farma Annabi sallallahu alaihi wasallama da wannan kalma nake cewa mu tara gobe. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.